Ga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Drumbeat News, muryar Birtaniya, muke gabatar muku da labaran duniya. Da farko ga kanunsu. Wani mutumi ya kashe ɗiyarsa har lahira ta hanyar daɓa mata wuƙa a jihar Anambra. Wani ambasada ya ce gwamnoni ne silar matsin rayuwar da ake ciki a Najeriya. Ƙasar Birtaniya na fuskantar manyan barazanoni daga 'yan ta'adda. Rundunar 'yan sanda a jihar Akwa Ibom ta fara farautar mutane da suka yi garkuwa da wasu ɗalibai mata guda uku. Waɗannan labaran da ma wasu za ku ji su a cikin labaran duniyar na yau, 2 ga watan Yunin shekara ta 2018, tare da ni Sani Hamza Funtuwa. Yanzu kuma ga labaran B da B. Wani mutumi ya kashe ɗiyarsa har lahira ta hanyar daɓa mata wuƙa a jihar Anambra. Wani mutumi mai shekaru 60, Mr. Cletus Agulaka, ya kashe ɗiyarsa Miss Onyinye Agulaka a cikin barcinta. Lamarin ya faru da misalin ƙarfe 2 na daren Juma'a a ƙauyen Osiku, ƙaramar hukumar Orumba ta Arewa da ke jihar. A cewar matar Cletus, Mrs. Georgina Aguleku, ta ce rikicin ya faru ne a lokacin da Cletus ya dawo gida a halin maye, inda ya nemi fitilarsa bai same ta ba. Wani ganau ya ce wanda ake zargin ya tsere daga gidansa ta hanyar fita daga tagar ƙofa. A lokacin da 'yan sintiri suka isa gidan nasa, a nan ne suka ɗauki gawar yarinyar zuwa mutuware. China ta bayyana kalamin Amurka a matsayin rashin daidai. Ƙasar Sin ta bayyana kalamin Amurka na cewar tana gallazawa ƙasashen da ke makwabtaka da ita bisa tura dakarunta tekun China ta kudu a matsayin kalaman da ba su dace ba. Wani babban janar a China ya ce ƙasar Sin na da 'yancin tura dakarunta da makamai a duk inda ta so a yankunanta. Tun farko dai sakataren tsaron Amurka James Mattis ya ce yunkurin da Beijing ta yi abin sa ido ne da kuma muguwar manufa a hakan. Ƙasashe shida ne suka yi ƙorafi a yankin tekun, amma China ta kare yankinta ta hanyar gina tsibiri da kuma tura dakarunta. Wani ambasada ya ce gwamnoni ne silar matsin rayuwar da ake yi a Najeriya. Jakadan Najeriya a ƙasar Uganda, Etubom, Dr. Inya Osuko, ya ce ba wai gwamnatin Buhari ba ce silar wahalar da ƙasar ke ciki, a'a, gwamnoni ne silar hakan. Da yake zantawa da manema labarai, Dr. Inya ya ce ya kamata a fara duba tushen lamarin, a fara duba ne akan jihohi me suka yi na a zo a gani, da kuma abin da gwamnatin shugaban ƙasa Buhari take yi, wanda kuma hakan ya nuna cewa gwamnonin ne ba sa taɓuka komai. Ya buƙaci 'yan Najeriya da su riƙi gwamnatocin jihohinsu da laifin rashin ci gaba da ƙasar ke samu, yana mai cewa gwamnatin tarayya na soke duk wani nauyi da ya rataya a wuyanta. Ɗan sanda ya sha da ƙyar a hannun direbobin danfo bayan neman cin hancin ₦100. Wasu 'yan Najeriya sun ɗau doka a hannunsu akan wani ɗan sanda wanda yake tare motoci yana tilasta musu bashi cin hancin ₦100. Da farko ɗan sandan ya fitar da wani direba daga motarsa, ya ce sai ya bashi cin hancin ₦100, inda ya ci kwalarsa. Daga bisani kuma direban ya harzuka ya ja ɗan sandan zuwa ga wani gungun direbobi 'yan uwansa, inda suka rufe shi da duka. Sai dai ɗan sandan ya arce da ƙyar duk da cewa sun bi shi suna dukansa. Ƙasar Birtaniya na fuskantar manyan barazanoni daga 'yan ta'adda. Mataimakin kwamishina a London, Mr. Dean Haydon, Babban coordinator daƙile ta'addanci, ya ce ya zama wajibi jama'a su zamo masu sa ido. Tsawon shekara ɗaya 'yan sanda da wasu jami'an tsaro na daƙile harin ta'addanci sama da ɗaya kowane wata. Mr. Haidon ya ce duk da cewa watanni 8 kenan da harin Parsons Green, ana ci gaba da bincike kan daƙile ta'addanci a ƙasar. An dai ƙara tsaro a wuraren da jama'a suka fi taruwa a ƙasar. Hukumar kiyaye haɗura da kuma kula da tituna ta ƙasa FRSC ta zargi hatsarin jihar Imo akan karya dokokin hanya. Hukumar ta FRSC ta ɗora alhakin hatsarin da ya auku tsakanin wata mota ƙirar Mercedes 911 a ƙaramar hukumar Oru ta Gabas da ke jihar Imo da ya sanadin mutuwar mutane shida a ranar Alhamis. Da cewar karya dokokin alamomin hanya ne ya jawo hatsarin. Kwamandan FRSC a jihar Imo, Mr. Joseph Aremu, ya tabbatar da hakan ga manema labarai cewar an yi asarar rayuka shida. Ya ba da adadin waɗanda hatsarin ya jikkata da suka kai kimanin mutane 17. Ya ce fasinjoji 17 sun jikkata yayin da shida suka mutu, inda 12 da suka samu raunuka aka garzaya da su asibiti. A cewar kwamandan, bincike ya nuna cewar direban Mercedes 911 ya kauce alamar hanya wanda ya sanadin faruwar hatsarin. Rundunar 'yan sanda a jihar Akwa Ibom ta fara farautar mutane da suka yi garkuwa da wasu ɗalibai mata guda uku. Ɗalibai mata na karatu ne a jami'ar Obong da ke garin Obong Ntang, ƙaramar hukumar Etim Ekpo da ke jihar ta Akwa Ibom. Wani ganau ya ce masu garkuwar sun shiga ɗakin kwanan ɗaliban matan a safiyar Juma'a inda suka sace mata uku. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a Akwa Ibom, DSP Macdon Odiko, ya ce rundunar ta ƙwato ɗaliba ɗaya wacce ta samu raunuka a yayin ƙwato ta. Haka zalika ɗalibai a safiyar Juma'a sun yi zanga-zangar lumana bisa sace 'yan uwansu. Majalisar Jihar Bauchi za ta amince da Katagum a matsayin mataimakin gwamna. A sati mai zuwa ne ake sa ran Majalisar Jihar Bauchi za ta amince da Alhaji Audu Sule Katagum a matsayin mataimakin gwamnan jihar. Jami'in watsa labarai na majalisar Mr. Lamara Chinade ya bayyana hakan a zantawa da manema labarai. Idan ba a manta ba, gwamnan jihar Bauchi Muhammad Abdullahi Abubakar ya aike wa majalisar da takardar naɗin Abdu Katagum a matsayin mataimakinsa. A makonni 2 da suka gabata ne Injiniya Nuhu Gidado ya yi murabus daga mukamin nasa na mataimakin gwamnan jihar ta Bauchi. Daga kuma labaran duniyar na daren yau kenan daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Drumbeat News, muryar Birtaniya, wanda ni Sani Hamza Funtuwa na gabatar.